Abba Gida Gida, an yi, ban ce bai zai samu ba.
To.
Amma ni lissafi na yana nuna min APC fa ta iya kafa gwamnatin Kano 2027. Jam'iyya kawai na yi amfani da ita. Na zuba alƙaluma. Kuma idan ka dawo maganar Najeriya, Asiwaju tauraronsa ba na faɗuwa mulki ba ne.
Shi Asiwaju.
Ba tauraronsa ba na faɗuwa mulki ba ne. Mutane masu bincike su je su buga, takwas yake ragewa. Kuma ni ina tabbatar da cewa tauraruwarsa zai bawa Najeriya tarihi, tauraruwarsa ta barwa ƙasa tarihi ce in mutum ya samu shugabanci. Kai malam, ko bacci yake, wallahi tauraruwarsa sai ta ci mulkin.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Sunana Nazif Umar Muhammad, Baban Fasihul Lisani, wannan shine sunan da aka fi sani a bracket.
To a makon da ya gabata kana magana a jihar Adamawa yadda kuka yi da Aishatu Binani, ka ce za ta ci zaɓe amma ba za ta yi mulki ba. A ci gaba da ba mu wannan labari.
Wato abin da yasa da ke ba ni da ita ne hasashen ba, ni ina yi in tura a duniya ne. Domin ka tambaye ta waye Baban Fasihul Lisani ma bata san shi ba.
Har yanzu.
Har yanzu. Ni ina yin hasashen abin da zai faru ne. Kuma saboda ɗalibai da muke koyarwa a makaranta ta lissafin taurari su dinga gane ya karatun yake.
Shine kuke ba su misali da ma abin duniya.
Shine muke ba su misali da abubuwan duniya. Ai kaga na faɗa akan Bazoum. Ina da rikodin ɗin. Na ce yana zama shugaban ƙasa, kafin ya shiga gidan za a yi ƙoƙarin yi masa juyin mulki. Saboda tauraron da ke magana ɗan ta'addan tauraro.
Kamar ya kenan?
Eh, ai a taurari ma akwai 'yan ta'adda.
To shi Bazoum nasa na.
A'a, eh, yana nuna 'yan ta'adda za su far masa, za a nemi masa juyin mulki. Amma ba za a yi nasara ba. Zai shiga amma ba zai gama gwamnatin ba. Kun bai faru ba. Wannan hasashe ne da ake ba mutane kuma yana faruwa. Kuma mun yi hasashe sai da muka yi jiha wajen 12, kuma Allah ya ba mu nasara a 11.
Waɗanne da wanne ne?
Ɗaya ce muka faɗi.
Wace ce?
Mun yi a Kaduna.
Me ya faru ita kuma?
An yi nasara. Mun yi a Katsina, an yi nasara. Mun yi a Kano, an yi nasara. Mun yi a Adamawa, abin da muka faɗa an yi nasara. Mun yi a Jos, an yi nasara. Mun yi a Bauchi, Ƙauran Bauchi zai koma, an yi nasara. State 12 muka yi. Allah ya kada mu ɗaya.
To amma Binani, a iya ilimin ku da abin da kuka yi nazari, me yasa aka samu tasgaro ne?
To abin da yasa aka lokaci bai ba.
A gaya mana a nan tun da Allah ya sa an haɗu.
To ai lokacin ne bai yi na ta zama gwamnan ba.
Ita kenan.
Kwarai kuwa. Kuma a yanzu ma in ta fito takarar, za a tsince ta ba APC za ta ƙara takara ba. A wata jam'iyyar za ta tsaya. Kuma cikin jam'iyyar ma ta iya fita a yanzu ma. Kuma in ta fita ta iya faɗuwa zaɓen. Saboda akwai tauraron da yake magana akan ita kanta wannan kujerar da take nema.
Wace kujera?
Munƙalabi ne. Kujerar gwamna take nema. Ka san aka ce maka munƙalabi, in aka ce maka mutum mai fuska biyu, wato ya iya munafunci, ya iya faɗar gaskiya. To shi tauraron da na kujerar tata munƙalabi ne yake sauka a lissafin. Ba ita nake magana fa, ita ce munafuka ba, tauraron nake magana. Yawwa, ya iya za a iya samu a iya rasa, sai a duba mai tauraron nan yake cewa, ya ake ana zama. Sai a bata labari, sai ta yi, sai ta ga ikon Allah.
Oh.
Yanzu kamar gwamnatin Kano, mu dawo Kano.
Ina jin ka.
Ka gani a hasashe na da nake gani, ban ce wajibi haka ne zai faru ba, amma ni hasashe na ne, sai a jira lokaci. Ina ganin cewa APC ta iya kafa gwamnati a Kano.
APC.
2027, ƙwarai kuwa.
Abba Gida Gida ne fa a gwamnan Kano.
Abba Gida Gida, ai ni ban ce bai zai samu ba.
To.
Amma ni lissafi na yana nuna min APC fa ta iya kafa gwamnatin Kano 2027.
To an hango wane ne a APC ko babu iya gani?
Ni jam'iyya kawai na yi amfani da ita. Ta iya kafa gwamnatin Kano.
To ka zuba alƙalman?
Na zuba alƙalma.
Me ya ce?
Eh, abin da ya nuna min jam'iyyu na zuba, na ga APC za ta kafa gwamnatin Kano.
To yanzu misali kenan ka gwada zuba alƙalma akan batun koman Abba Gida Gida APC kamar yadda a baya ake ta raɗe raɗi, ko kuma baka yi wannan ba?
Eh, to ai idan na auna, kaga shi yanzu Abba yana jam'iyyar NNPP. Ko? Kuma ni APC da nake magana tana ta fi ragowar jam'iyyun haske wajen kafa ɗan takarar gwamna a lissafin taurari. Kaga wala Allah shine zai koma, wala Allah wani ne zai fito, Allah ya bashi a bisa wannan ilimi da nai, haka abin yake, amma ai ba za a tabbatar ba sai lokaci yayi.
To amma duk wannan dambarwar da ake a jam'iyyar APC tsakanin Gawuna Barau da Abba Bichi. Ka gwada, ka taɓa zuba waɗannan alƙalma?
Ai ni da ke ba ɗan siyasa ba ne, ba ruwana da su, jam'iyya kawai nake kallo sai in yi karatu. In dai ba wani ɗan siyasa ne ce yi mun karatu ka ga na iya zama ba, kuma wani ɗan siyasa ne na izo ice in masa karatun zai iya zama ko ba zai zama ba, don Allah ya fito ya kalubalance ni a duniya. Shin na gaya masa ɗin bai faru ba?
Yanzu dai a APC ka ce 2027 a iya ilimin ku.
Eh, a iya ilimi abin da Allah ya fahimtar da ni, ragowar na Allah ne dama.
Ragowar na Allah ne. APC ita ke da kuka hango.
Ita ta fi haske.
To.
APC ce ta fi haske.
Ba kuma wani abu da wasu jam'iyyun za su yi su zo su fita haske?
To ai ka san idan aka ce mutum ya fi haske, abin da ake so in kana da kyau ka ƙara da wanka, in addu'a ce ka ƙara zagewa.
To.
Idan kuma ka kwanta fa wancan ifi ka zagewa wajen yin addu'a, kuma ya bi burijanka ya bi taurarinka, me kake tunanin zai faru?
Kamar yaya burji da me ake nufi
Eh, misali yanzu mutum sai ya dawo sai ya riƙe addu'a irin wacce baka riƙe ba, kuma sai ya amfani da lokuta au park na addu'a. Ka san akwai abin da zaka iya kwana kana yi, mutum ya minti 5 ma.
To, ya abin yake?
Eh, sa'a ta lokaci ta addu'a.
Wani lokuta kenan?
Akwai sa'ar da in soyayya kake nema, a wannan sa'ar za ka yi addu'a. In firraƙo za ka yi, sa'ar za ka yi tafiya, za ka yi magana. Idan tafiya mutum zai ya ce maka wannan ilimin ƙarya ne, ka ce masa ya fita ƙarfe 7 saura minti 5 ranar Asabar in ba a dawo da shi gida ba.
In zai yi tafiya?
Warai kuwa, Allah ya sa wani na ji na ya ƙaryata wannan zancen ya fita don ya ga me Allah zai mara.
To, ka ce maganar soyayya.
Eh.
Idan wani lokaci ne na addu'ar neman soyayya?
Akwai shi.
To wanne ne?
Za mu zo gurin.
To.
Za mu zo gurin. Ai yanzu muna tafiya tukun, masu saurare suna gani abin da muke faɗa, kuma za mu dinga fito da shi in Allah ya so ya yarda.
Bayan Kano da Najeriya, akwai wasu ƙasashe da kake shiga ko kuma wannan ilimi ya kai ka sanadiyar aikin koyaya?
Eh, to ni gaskiya wannan aiki ya kai ni Nijar.
To.
Kuma wannan aiki ya kai ni Kusuri.
Ina ne Kusuri?
Nan boda Kamaru da Chadi, nan gefe gefe suke, na je nan. Amma a Najeriya na yi yawo da yawa kan wannan lissafi.
Da ka ce Nijar sai ka tuno da masu kallo lokacin da muka ji shugaban ƙasar Nijar ya ce fa shi har dakarun aljanu yana da su na sojoji. Wai kun yi wannan nazarin ko kuma har yanzu ba ku?
Ni gaskiya ban taɓa yin wannan nazarin ba.
Zai yi kuma haka anya?
Amma abin da nake gani, wannan shane da suke gani, wannan shanin fa ikon Allah ne. Domin kuwa zai kai wa'adin da ba sa tunani.
Ko?
Aka yi ƙwarai kuwa, wa'adin da ya ɗiba ko aka ɗiba masa zai kai wannan wa'adin, kuma lafiya zai kai. Kawai sai dai abu ɗaya zai ƙalubale da shi.
Menene?
Wata tauraruwa da ake ce mata ƙabala. To wannan ƙabalar ita ce a kansa. Don haka zai dinga fama da fargaba wani zubin, zai dinga fama, zai dinga tunanin sauye-sauye, kuma da wasu abubuwa da suka dame shi wanda sirri ne na shugaba ba za a bayyana ba yanzu. Ka san bai kamata ka ɗauko sirrin shugaba don ka karanta kuma ka zo kai ta bayani ba. Eh, muna so mai abin bisa doka da tsari.
Shi shani.
Kwarai kuwa, amma lafiya zai gama mulki.
Duk wannan abin da ake gani.
Ha ba malam, lafiya zai gama cari. Kawai dai wannan yan bacin ran da wasu abubuwa kun ji kun gani ga sanan su ne za su addabe shi a cikin tafiya.
Duk wannan halin.
Eh, kuma idan ka dawo maganar Najeriya, Asiwaju tauraron sa ba na faɗuwa mulki ba ne.
Shi Asiwaju.
Ba tauraron sa ba na faɗuwa mulki ba ne. Mutane masu bincike su je su buga, 8 yake ragewa. Kuma su je su ga birjin nasa 8 ɗin da ya rage na faɗuwa ne?
Duk wannan
A birjinsa ba na faɗuwa ba ne.
To.
Sai dai kawai a ce a karan kankin kansa wani personal wani abu ya dame shi.
Kamar ya?
Eh, akwai abin da yake buƙata shi ma. Zai fita daga wani ɗan abu da zai dame shi ba shi da yawa.
Shi yanzu.
Amma fa lalle ni ina faɗa kamar yadda na faɗa a baya zai ci zaɓe kuma lafiya ƙalau. To yanzu ma Asiwaju zai ci zaɓe a Najeriya.
Dama a baya kai wannan nazarin.
2022 ne nazarin Asiwaju zai zama shugaban ƙasa. Ka lokacin Buhari na kai.
Amma nazarin an yi nazarin cewa 'yan ƙasa za su iya shiga wani yanayi ko a'a kawai dai shi dai an
To yanzu misali ni alheri na gani da na yi nazarin.
To.
Kuma yanzu alherin bai zo ba, a ga sauƙi yana zuwa ba.
To ya maganar kuma alherin gaba?
Ai Dama malam, inna Allaha ma asabirin ko dukkan tsanani yana tattare da sauƙi, ai mu musulmai ne.
Cikin abin da aka zuba a na gaba ana ganin To.
Za a samu sauƙi. Ai hatta wannan sauƙin insecurity da ake fama da shi, ai an fara samun sauƙi. Kuma ni ina tabbatar da cewa tauraruwarsa zai bawa Najeriya tarihi, tauraruwarsa ta barwa ƙasa tarihi ce in mutum ya samu shugaba wanda sai an ce ina ma ina ma.
Shi Asiwaju.
Kai malam, ko bacci yake, wallahi tauraruwar sai ta ci mulkin Najeriya, astaghfirullah.
Asiwaju.
Kwarai kuwa. Ba ko ni ko ba dan siyasa bane, lissafi ne kawai. Kuma in ka tambayan daga shi sai wa zai zama shugaban ƙasa?
Wane ne?
Wannan zancen bai zo ba saboda
Amma ka kyankyasa masu kallo tun da ka ce a tambaye ka.
Su jira a gaba zan kawo wa nake hasashe zai zama.
To masauraro, a nan za mu datse. A shirinmu na gaba za mu ji waye hasashe. A yi salama da masauraro.
To masu sauraro, ne muku fatan alkhairi. Ni naku a kullum almajirinku Nazif Umar Muhammad, baban Fasihul Lisani.
AMC Hausa, hasken al'umma.